Wannan shine sauti da ke karaɗe yankunan karkara da sanyin safiya. Nan kuma hanyar Ɗasin Hausa kenan da ke ƙaramar hukumar Fufore a jihar Adamawa, inda masu babura kan yi jigilar mutane da kayayyakinsu. Audu Muhammad mai sana'ar acaɓa ne ya shaida mana yadda aikin yake.
Eh, kamar kayan lambu haka, idan tattasai yayi da albasa, to duk inda aka yi da ya ce muna da bakin ruwa, duk inda lokacin wanda amfanin sa ya riga yayi, zai zo ya kira ɗan acaɓa sai su zo su ɗauko masa. Za ka iya sa buhu 5, buhu 6 in tattasai ne, amma in albasa ne dai ba zai wuce buhu 3 ba, don ita tana da nauyi.
Sani Muhammad Yauta ya ce wani lokacin har sai ya kwanta bacci ake buga masa gida domin kai majinyaci wajen neman lafiya daga ilahirin ƙauyukan da ke zagaye da ƙaramar hukumar Fufore.
Wani sa'i ana kiran mu ko irin da daren nan muna cikin gida muna kwance, mace ta tashi haifuwa, ba samu mota ko napep, sai a zo a ƙwanƙwasa mana ko a buga mana waya, mu zo mu ɗauke ta mu kai ta hankali. Tun lokacin da na fara aikin mashin dai ba wai na jima da aikin ba kam, amma dai yanzu ya kai mata 5 wanda na kai su.
Ko da yake aikin ɗaukan majinyaci dole da rahama-rahama, to amma ga manoma sun ce suna gane kuskurensu a hannun 'yan acaɓar saboda ɗaukan hatsi daga gona zuwa gida ko kasuwa, in ji Bello Ahmad.
A'a, ya shafi harkokinmu sosai. Gaskiya akwai matsala sosai. To don kuɗi mutum zai kashe. Ka noma abu, kuɗin ya zo ya ƙare a wajen mai mashin.
A cewar Jamilu Galadiman Ɗasin, ba su da zaɓi face amfani da babura, kasancewar suna fama da matsaloli haɗa da rashin kyan hanya.
Eh, muna fuskantar matsaloli masu yawa game da maganan matsalan hanya da muke samu. Dole ne sai mun yi amfani da mashin mai ƙafa biyu wurin ɗaukowa kayan amfanin gonan nan, wanda kuma hakan ɗin yakan ƙara wa manomi kashe kuɗi a harkar noma, wanda a da baya da muka sani bai wuce ka biya 200 ba a je a ɗauko maka amfanin gona, wanda shike a yanzu sai ka ba da kusan 1,000 ma kafin a ɗauko maka.
Ko me yasa baburan suka zama hanyar sufuri ga yankunan karkara? Malam Abubakar Umar Ahmad ya ce.
To mafi akasari kaga sassa na duniya suna amfani da jiragen sama wurin sufuri na kaya da mutane, sannan kuma layin dogo da kuma ta hanyar ruwa da kuma mota. Amma mafi akasari dai mu a Najeriya kwalta yawanci mu daga mota sai mashin, kuma sannan akwai inda motoci ba za su iya shiga ba. Kaga shi kuma babur mai taya biyu, mashin zai kai ka duk inda za ka. Masu karkara ne in babu tituna a wajaje duk zai shiga. To shi yasa mafi akasari aka fi amfani da shi a nan yankunan namu na ƙasa.
Yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da binciko hanyoyin sufuri, a Najeriya 'yan acaɓan ba su daɗe da maye gurbin amalanken shanu ba, wanda ke nuna gibi a harkokin ci gaban ƙasa. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.